Wani mutum sai mafarki ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka je unguwa kaza ka ce mawana shi ɗan aljanna ne. Gari ya waye, ya yi ta dawutin, ya yi ta damuwa, bai gaya ma kowa wannan mafarkin ba. Rana mai bi ma wannan sai ya sake mafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce, yaya na umurce ka ka je unguwa kaza ka gaya ma wane shi ɗan aljanna ne? Su ma 'yan izala sai suka zaƙulo wani ƙasar na wani malami wai shi Alkarmawi, ko baka gane ba, wai shi ma Alkarmawi ya ce wai in kai mafarki ka ga ƙaton raƙumi wai Annabi Muhammadu ka gani. To da Allah wannan maganar Allah rama a ticket ai ba ce daidai ba da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya faɗi a hadisi, man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda duk ya gani a mafarki ni ya gani, shaiɗan bai kamantuwa da ni. Wasu ɗaliban ilimin Madina wayanda suka yi karatu sun ba mu wata kissa ingantacciya don na ji ta a bakunan ɗalibai aƙalla sau 5. Wata rana wani mutum sai mafarki ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka je unguwa kaza ka ce mawana shi ɗan aljanna ne. Gari ya waye, ya yi ta dawutin, ya yi ta damuwa, bai gaya ma kowa wannan mafarkin ba. Rana mai bi ma wannan sai ya sake mafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce, yaya na umurce ka ka je unguwa kaza ka gaya ma wane shi ɗan aljanna ne, ya baka je ba? Tsoro ya kama shi, bai gaya ma kowa ba. Rana ta uku yana bacci sai ya sake mafarki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai a mafarki, in ba za ka je ka isar da saƙon nan ba zan aiki wani. To da gari ya waye sai hankalin shi ya tashi, sai ya bincika wani babban malami a nan Madina, sai ya je ya gaya mai abin da ya gani a ranar farko da abin da manzon Allah ya gaya mai, da rana ta biyu da abin da manzon Allah ya gaya mai, da rana ta uku. Sai shi malamin ya tambaye shi, kamar ya ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce na ga manzon Allah dogo matsakaici mai siffa kaza kyakkyawa, suma iri kaza mai kyau. Ya faɗi kyakkyawan bayani da siffa mai kyau ta yadda ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma malamin sai la'akari da abubuwan da ya sha karantawa na siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce haƙƙan Annabi ka gani. Manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Sai ce ni ma mu tashi mu je unguwar rakata da isar da wannan sako na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka tafi unguwan su bincika nan ina ne gidan wani, har aka hango wani mutum yana wanke mota a ƙofar gidan shi. Kun ga wancan mutumin mai wanke motar can shine mai wannan sunan. Suka matsa kusa da shi, da suka zo suka gan shi da askakken gemu kamar budurwa, misali ne, ku yi haƙuri. Suka ce anya wannan ko shine Annabi yake magana a kan shi da askakken gemu? Anya shine kuwa? To suka dai matsa, suka yi mai sallama ya amsa. Bayan ya amsa suka ce sun zo wajen shi ne. Ya ce ahlan wa marhaban. Ya dakatar da wankin mota, ya buɗe falon gidan shi, suka zauna, ya ɗan gabatar masu da abin da Laraba ke gabatarwa, ruwan sha da ɗan dabino, aka gaisa. Bawan Allah, ya sunanka? Ya faɗi sunan shi. Suka ga yayi daidai da sunan da wannan mutum ya faɗi ya ji a mafarki. Sai malamin nan ya mai tambaya, Ya ce, "Do Allah, ko ba za ka ba mu labarin wasu ayyuka da kake yi na ibada da daddare, na nafiloli ko azumin nafila?" Ya ce, "Abadan, ni azumin nafila ni in dai ne salloli na na farilla ne, shafa'i da wuturi, ni ban damu da yin wasu nafilolin dare ba. Azumin nafila kuma ni in ba azumin farilla ba ni ban cika yi ba." To ka tuna ba wani aiki da kake yi? Ya ɗan yi shiru lahaza can sai ce, "To akwai dai wani makwabci na nan da Allah ya anshi ran shi ba daɗewa, yana da ‘ya'ya guda uku da ya bari, kuma shi talaka ne, ba yi da wasu waɗanda za su ci gaba da ɗaukan nauyin ‘yan uwan da matar tashi ma. To sai ne alkawari cikin albashina na raba biyu, duk wata ina ba su rabi suna ɗaukar ɗawainiyar hidimomin gidansu, haka kuma ina ɗaukar nauyin kuɗin makarantansu da uniform ɗinsu da littattafai da komai. Ni in ban da wannan aikin ba wani aiki da na san ina yi." Sai malamin nan kawai ya riƙa girgiza kai ya ce, "Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilul yatim, ni da wanda yake ɗaukan nauyin taimakon maraya, haka muke a gidan aljanna, ga gidana ga gidanshi." Sai wannan malami ya yi amfani da wannan hadisi ya inganta wannan mafarki, ya inganta wannan magana, ya tabbatar da matsayin wannan mutumin. Sannan suka gaya min saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗi mai. Ashe kula da marayu ne da yake yi. A nan abin da ya sa na goya wannan ƙissar da wannan, saboda ba zai yiwu ba wani mutum ya zo ya faɗi ainihin siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta manzon Allah da raƙumi. Ina fata mun fahimci wannan. Sai su ma Ahlus Sunna wal Jama'a, ‘yan Izala, sai suka zaƙulo wannan ƙasar ɗin na Alkarmawi. Sai suka ce to ya kamata a kai ma wannan majalisa ta shura ta ɗan ƙara duba wannan maganar ta gani, shi ma an duba ya za a yi akan maganar. Koko.